بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Talata, 29 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1441, wanda ya daidai da 24 ga watan Mars, miladiya shekara ta 2020. Hadisin mu na yau, an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: ارحموا ترحموا، واغفروا يغفر لكم، ويل لأقماع القول، ويل للمصرين الذين يصرون على ما فعلوا وهم يعلمون. صحيح الجامع. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga babban sahabi Abdullahi bin Amr, yarda Allah ta tabbata a gare shi da shi da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gabaki ɗai. Abdullahi bin Amr ne ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: irhamu turhamu, ku yi jinƙai za a yi muku jinƙai, ku zanƙi yin tausayi za a tausaya muku. Waghfiru yughfar lakum, ku yafe za a yafe muku. Ku zanki yafewa, mutum ya malahi ka yafe, matuƙar kana son kai ma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe maka. Ci gaban hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa: wailul li akma'il qawl, bone da bala'i ya tabbata ga ainihin wa'anda suke game da sauraron magana sun kasance kamar makwarari, ma'ana makwarari wanda yake ana zubda ainihin ana zuba ruwa a ciki, amma ruwan nan sai zanki kwaranya, babu abin da ke tsayawa a ciki. To sai manzo Allah sallallahu alaihi ya kamanta ma'ana wa'anda suke suna sauraron magana amma ba su yin aiki da wannan maganar, kamar dai ainihin makwarari wanda yake ainihin kunnunsu ya zama haka nan, magana na shiga amma ba ta zamnawa. Haka nan kuma manzo Allah sallallahu ke cewa: wailul lil musirrin, bone ya tabbata ga wanda suke suna nacewa suna tabbata akan laihukansu, alladhina yusirruna ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, wanda suke suna tabbata akan abin da suka aikata na laihi alhalin kuma sun sani. Ma'ana mutum ya san cewa abin da yake yi laihi ne kuma ya tabbata ya nace akan shi ya ƙi tuba alhalin kuma ya sani. Ma'anar hadisin kenan taƙaice, Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan yan uwa, cikin hadisin nan manzo Allah sallallahu yana yi mana ainihin wasiya da mu kasance masu rahama, mu kasance masu jinƙai, ka tausaya ma na ƙasa, ka tausaya ma gajiyayye, ka tausaya ma wanda yake yana cikin hali na gajiyawa kamar tsoho, dattijo da sauransu, ka tausaya musu duka. Wannan tausayin da za ka yi shine zai sa Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ya tausaya maka. Kai har tausayi hatta ga ainihin dabba, kana dabba a cikin gidan ka tausaya mata, wannan duka na zama dalili na Allah subhanahu wa ta'ala kai ma ya tausaya maka. Haka nan kuma manzo Allah sallallahu ke ce mana ainihin waghfiru yughfar lakum, kusan kiyafewa Allah subhanahu wa ta'ala zai yafe ma. An maka laihi kala kala, an ci zarafinka, an ci mutuncinka, amma sai ka yafe. Wannan yafo da za ka yi za ta sa Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ya yafe maka. A cikin hadisi na kuma manzo Allah sallallahu yana mana kashedi game da sauraron magana, mu saurari wa'azi, mu saurari abin da yake na gaskiya ne, amma kuma mu ainihin nace akan lahin da muke yi. Bayan kaji an yi bayani abu kaza da ake yi da kake yi da sauransu, kuma siffa ce wadda ke tana gare ka na laihi, maimakon ka tuba amma kawai sai ka zama kamar makwarari wanda yake ana zuba ruwa, ruwan yana yin ƙasa kawai, babu abin da ke tsayawa. Wannan tana jawo mutum ainihin bala'i, yana jawo mutum ainihin masifa. Hakanan kuma mu san cewa mutum ya nace akan laihi bayan ya bayyana gare cewa laihi ne, zunubi ne, ya ki tuba, wannan tana iya zama sanadiyar Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko bala'i ga al'umma gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wadda take idan ta sabka ba fa ta shafar ainihin wanda suke sun yi laihin kaɗai. Ma'ana idan masifa ta zo ba ta cewa su wane ke yin laihin wane ba, a'a, tana shafar kowa da kowa ne, sannan sai a tada kowa akan niyyar shi da aikin shi. Kenan yan uwa, kada mu zama dalilin jawo ma yan uwa sauran bala'i da cututtuka da sauransu, duka sakamakon zunubai ne da ake yi. Kowa sai ya je ya diba lahin da yake tsakanin shi da Allah ya tuba. Balil insanu ala nafsihi basira, mutum Shi ya fi sanin kanshi da kanshi fiye da kowa. Kenan kowa ya je ya zauna yi ma kanshi karatun tanatsu, laifukan da yake yi yayi tuba na gaskiya, ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu, Allah ya samu daga cikin bayan shi nagari wanda suke suna tausayawa kuma suna yafewa. Allah ya samu daga cikin masu sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Ina roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala, marigaya daga cikin musulmai, Allah ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu kuma da muka rage, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu akan musulunci, Allah ya kashe muna masu imani. Musulmi da ke cikin wahalhalu kala-kala, da ke cikin bashi da matsi da talauci, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye, Allah ya kawo musu sauƙi. Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.